Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu masu kallon da sauraron, barku da barku da haka, barka kuma da sake saduwa da mu a daidai lokaci a cikin shirin na labarai wanda sashen Hausa na gidan Radio Tambara Television shirya zai gabatar muku da shi. Madala masu kallon da sauraron, inda za mu fara bayyana muku da cewa a nata ɓangare ƙungiyar nan wato ta kwadago CNT ta fido da sanarwa, yayin da kuma ɗaya daga cikin su ya bayyana muhimmancin wannan sanarwa ta su kamar haka.
Babbar ƙungiya wadda ake ce ma SYNACEB, wadda ta kumshi 'yan kwantaragi da ma'aikata na dindindin, suka kira babban gangami nan Jada Seko, amma cikin ba tabbas sai muka ga jami'an tsaro suka zo suka ta tiya, suka ta watsa musu barkonan tsohuwa. Ai mun sani ai cikin ƙasar ga tamu akwai mutane da yawa an suka tashi taron su ba sai sun tambayi izini ba. To me yasa ga taron gangami da aka kira don a sanar da mutane abin da ake ciki bisa kan rayuwa mushallakol na ƙauye da na birni, me yasa za a zo a tarwatsa su 'yan SYNACEB? Sanin kowa ne kuma akwai wannan haramtacciyar jarabawa da aka yi ma 'yan kwantaragi 2017, wadda haramtatta ce, ta saba dokokin ƙasa, wadda Marte ya yi ta a lokacin nan muka yi, kuma aka samu aka soke mutane da yawa, aka hidda su daga cikin kwantaragi. Kuma sanin kowa ne akwai abokanmu na CNPC, su ma aka zo kwadde ba mu cikin ƙasa wadda ke bin dokoki aka hidda su. To don saboda haka nan ne muka ce mu NCNT muna Allah wadda da abin da ke wakana, kuma muna kawo babban goyon bayan mu da waga ƙungiya tamu, abokan mu 'yan gwagwarmaya wanda ake ce ma kuka mai iya da yawa, wadda ta sa ko ina tana da rassanta cikin jamhuriyar Niger, shine SYNACEB. Muna tare ita yau, muna tare da ita gobe. In Allah ya yarda za mu kai wanda suka saba ma dokoki, za mu kai su cikin wannan ƙungiya ta duniya gaba ɗaya wadda ake ce ma BIT, don mu sanar da su a cikin jamhuriyar Niger akwai ƙudurori da yawa na Majalisar Ɗinkin Duniya kuma da wagata mu wanda ake takawa.
Madala, sai kuma ta yanzu bisa ka abin da ya shafi yaji aiki musamman da malamai suke gabatarwa can ɓangaren jami'a ta Abdulmumin Abokan aiki sun zaga dangane mai idanuwansu dangance da wannan yaji aiki da yadda ke tafiya kuma kamar haka.
Da ta shahe mu shine letarkin da ya aiko mu shekaran jiya, ya ce mu zo a tantamna bisa matsaloli biyu wanda muka rubuta cikin takarda ta 17 ta yajin aiki. Kenan in mun zo gobe bisa gare shi ne za mu tamtana, ba bisa hidda mu wani abu cikin hakkinmu ba, tunda ai ba suka fara ba kuma sun gani bai karya mu gaba ba. Kuma duk wanda yana tattalin alheri abu ne wanda ta kamata ke kiyaye da shi, tunda ana cikin a zo a gyara matsala, kenan ba a kuma tuna da abun da zai ƙara kaurin matsala. Kenan gobe abu biyu ne za mu tantamna da shi tare da ministarkinmu na ilimi mai zurfi, da a yi kwaskwarima bisa wannan doka wadda adda lamba 2019 da shahi 0 da 5 ta mai 6 ga watan Mayu da shekara da ta wuce. Shine za a tantamta a ɗan kyawo a kawo gyara don a maido mu 'yancinmu na zaɓen duka masu iko mu cikin university. Ba za mu zuwa da aljihu babu komi ba, tunda buƙatar ƙasa ƙaƙa za a yi a sa cikin hisan abin da ake cikin da university suna yi. Lokacin da muna tantamna a kan wannan ƙungiyar ta kare haɗin ɗan adam ta so ta kashe wuta, mun faɗa musu abu na alheri wanda zai ƙara bunƙasa ganin ƙasa cikin abin da ka aukuwa cikin university, amma sun amince da su bar mu demokrasi kinmu, su bar mu yancin mu na zaɓi waɗanda za su iko mu cikin university a bangon aikin ilimi. Na biyu kuma bashi ne wanda ya daɗe kafin ma wanga yajin aiki wanda gwamnati ya jawo shi, tsohon bashi ne. Akwai na shekara 2016, akwai na shekara 2017, akwai na shekara 2018, wanda da muka ɗauki muka aza wannan hannu ga takarda 23 ga watan Mayu da ya wuce. Gwamnati ya ce za a tantamna ga matsalar da ta kawo wannan yajin aiki, an su ta kuma zai biyan alawus kinmu kafin watan Ogista ya ƙare wancan da wuce. Yau muna cikin kusan wata 5 da wannan alkawali da gwamnati bai cika shi ba, muna cikin wata 5 muna jira.
Madalla masu kallon mu da sauran, sai kuma to abin da ya shafi wato hwara, wanda in ka diba a wurare-wurare za ka iske ta. Abokan aikin sun zagaya ɓangaren musamman waɗanda suke saida ta dan jin ta bakin su daga da jin kuma ina wannan fara take hutowa a wannan lokaci da kuma kuɗaɗen ta kamar haka.
Muna ka daga Maradi, muna ka da cikin dajin Zabarmawa. Ana ka daga Najeriya kuma. Tiya yanzu abin da ake sayar tiya jika da 40. Buhu ana sayar da jika 55, ana sayar da jika 50. Wallahi alheri ka sai suna do da aka yanta ta yi zaman banza. Do da ake ana jujjuyan nan ya yi a zamanan nan, wata ra'a samu, wata ra'a kuma ba a samu. Kala akwai baka, ita wannan ita ake ce ma da Hausa ita ake ce ma farar dari. Da Zabarmanci ko ana ce mata dobi. Waccan bakar ba. Ita ma Zabarma ke kawo ta. Ita wannan wajen Zabarma kawai ake samun ta. Wagga ta yi ba ma guda ne ba. Bakar ta yi saboda ko kuɗin su ba guda ma. Ita baka tiya 120 ake saida, wagga ko jika da 40. Ka gani kuɗin tiya guda, wagga kuɗin tiya biyu waccan nan ne. Ka gane ko? Wallahi ka san da shi kasuwanci ko ne iri na duka. Watan sai an samu matsaloli kuma watan sai an ji daɗi. Ba ta yiwa ko da shi a ji daɗi mana. Amma a cikin halin yanzu dai ba fara samun matsala ba. Amma wasu ta fara ƙara kuɗi kuma in ta yi tsada ne ake da matsala. Dan ta yi tsada kuma yanzu ta fara rage yanzu. Tun ka gani wari 170 ne tiya. Yanzu ka ta kai jika da 40. Amma wari 170 na. Yanzu ko jika da 40 ake saida. Kenan ka gani ta mata zo su yi sana'a saboda sana'a tana da daɗi. In kina sana'a, in mijin ki bai da wani abu, kima kina samu abin da ki juya, kina rage mishi lura watar mana. Amma in kina zama shi kuma can ta kiya mishi gani ai babu ce. Amma ana juya ana sana'a nan, kowa na samu abin da samu.
Madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakaci abin da ya so gare mu a so gobe sai wato wani lokaci da Allah ya da idan kuka cusa kai a bisa ga tasha ta Tambara Television za ku gani mu ɗauke da sababbin labarai a ɓangaren nake ce muku mu huta lafiya, mu kwana lafiya, ma'assalam.